Salasatun, akwai wasu mutane guda uku, yad'una, za su riƙa addu'a amma fala yustajabu lahum, ba a karɓawa gare su. Akwai wasu mutane uku waɗanda za su yi ta addu'a Allah bai karɓa. To daga cikinsu sai ya ambaci rajulun kanat tahta humra'a, akwai mutum wanda mace ta kasance ƙarƙashin shi, sayyi'atul khuluqi, wannan matar mai mummunan ɗabi'u, bi ma'ana wadda ba ta tura hannun mai nemanta. Mun fahimci ma'ana ko? Wadda take neman maza, in maza sun neme ta kuma ba ta hana kanta. To mutum wanda yake aure da irin wannan matar, falam yutalliqaha, kuma ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Annabi ya hana zama da mace wadda take neman maza ko? Domin mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci. To duk matar da ya zamanta mai mummunan ɗabi'u, wanda daga cikin mafi girman ɗabi'u na mata shine neman maza, to ka ci gaba da zama da ita baka sake ta ba ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana nuna muna ashe kai da baka yi baɗin kada ka yi ko? Wanda ya ma an ce ya saki, tare da annabi bai son sakin, amma ya ce irin wannan matar ba ta zama ba ce, a sake ta. An gane wannan? To ina kai da baka yi ba. Sa'an nan na biyu, iyaye suna da daraja. Iyaye suna da matuƙar daraja. Haihuwa ba wasa ba ce. Daga cikin mutane in dai ka ɗebe annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɗa'a ga bawa face iyaye da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa da shi ko? Don haka iyaye suna da matuƙar girman daraja. Bai kamata ya zan su baka shawara ga abin da ya shafi cigaban rayuwarka ka watsar da shawararsu ba. Muna ma da hadisi mai nuni da cewa duk da mace kake aure da ita suka ce sakata, to labudda ka saki ta. An gane? Ina ga tun ba a yi auren ba sun ce ba su yadda ba. Sannan kai ne baka san illa ba, su suna son ka, duniya ba mai son ka kamar su. Rashin hankali ne ko kuma rashin tunani ne ka yi tunanin akwai wani mai son ka duniya sama ga iyayenka. Duk son da wannan matar za ta zuzuta jiki ta nuna maka, wallahi ƙarya take yi. Baka san gaskiya ba sai an zauna. Iya an zauna duk wannan I love you da ake, zaka gane surutu ne. Zaka gano gaskiya da lamari yake. Zaka sai da gaskiya take. Tsohuwarka in gida ɗaya kake da ita ba za ta yi bacci ba, tana nan in ka fita ko dare ya yi, ina ɗan nan ya yi, tana nan tana ta Allah Allah ka dawo. Matarka kuma tana can ta rufe ɗaki tana ta share bacci, sai ka ta ƙwanƙwasa ma sannan ta buɗe. Ita kuma tsohuwan tana jin takin ƙafarka hatta har da ce da tafiyar ka take. Za ta ɗaga hannu ta ce godiya ta tabbata da Allah da ya mai min da ɗana. Sai ta lego, an dawo lafiya, to masha Allahu. In ta ga an ƙunsa nama, eh, wagga ɗawainiya za ka ɗauka kuma haka. Tausanka take ji, tana son nama amma kuma tana jin cewa wahala da guminka ne. Don haka naman tana ci, idan ta ji daɗi sa'an nan ta tuna da guminka ne kuma sai ta ji ɗaci. Haka za ta cin naman ta gama ci ne. Ita ko wannan mata kana miƙa mata naman tana diba ta ce, ah, kilishi na kuma yau, inda ma dai tsire ne. Don haka a girmama iyaye. Iyaye suna da matuƙar daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya